Tana da kyau sosai. Ya ce a da yawa daga cikin mutane suna zuwa za su bi sallah. Idan suka zo za su bi sallah, ya ce a wajen bin sallar don gaggawar kada raka'a ɗaya ta ƙetare musu a cikin sallar, ya ce da sun shigo ba za su tsaya su nutsu ba, wanda hadisi manzon Allah ya ce idan za a je sallah ko iza ataytumus salata fa alaikum bis sakina ba, amma adraktum fasallu wa ma fatakum fatimu. To hadisin annabi ya ce a nutsu, ya ce to idan sun zo don gudun kan raka'a ɗaya ta tsere musu, sai mutum ya irin fafatfat ɗin nan, Allahu akbar, Allahu akbar, sai daga tsaye zuwa ruku'u shi da yayi kabbara biyu. Tunda ya san dama ana yin kabbara ɗaya a tsaye ne, kabbara ɗaya a ruku'u ne, to yayi kabbara biyu. Wani ma lokacin da ya zo kabbara ɗaya yake yi gaba ɗaya zuwa ruku'u. Ya ce to ya matsayin irin wannan sallar? Kuma kun san matsalar, malam bako, ka san matsalar irin wannan sallar da kake tambaya? Matsalar da ke cikin ta shine idan aka tashi sau da yawa wasu sukan rasa wannan raka'ar ba su san sun rasa. Domin kuwa a limaman akwai irin limaman da ba su da wayewa da tafiyar sallah. Me ba su da wayewa? Limami idan yana jan ku sallah, ai an ce wa takbiru inda shuru'i fi af'alis salati. Duk lokacin da za ka yi kabbara ko za ka yi wani abu, lokacin da kake yunƙurowa, ka yunƙuro tare da faɗar kabbara, ba sai ka gama miƙewa tsaye za ka ce Allahu akbar ba, sai ka gama miƙewa daga ruku'u ka ce Allahu akbar. Kun ga wanda ya zo ya irin wannan kabbara da wurwurin, tunda zai yi amfani da jin muryar ka ka ɗago ne, kai kuma sai da ka riga ka ɗago ka tsaya cak sannan ka ce Allahu akbar, shi abunsa ya samu wannan raka'a. Kai kuma sai da ka miƙe tsaye ka ce Allahu akbar, alhalin bai same ka a cikin ruku'u ba, ya same ka ka ɗago. Kama wasu da yawa rashin wayewa da sallah ko rashin karatu shi ke haifar da wannan. Tunda kun san limancin ba sai mai karatu ake ba, ban an ganka ka nutsu kana yawan jan cabe ma mutane su dinga gabatar da kai a matsayin liman. To irin wannan sau da yawa akan samu matsala. Abinda ake buƙata shine liman ya zama lokacin da yake cewa Allahu akbar, ya zama yana faɗan Allahu akbar tare da motsin tafiya. Sami Allahu liman hamida, to ya zama lokacin da zaka ce sami Allahu din ka fara ɗagowa. Mun gane? Lokacin da zaka ƙare sami Allahu, ku lura ma ruwayar Abu Hurairah, ba ɗazu na ce muku su fassarar manzon Allah babu wannan a takbir a takbir a ko ina ba, kabbarorin annabi yana yi abu uku ne. To Abu Hurairah ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama yana haɗa biyu ne, zai ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu. Amma Abu Hurairah ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya fara ɗagowa daga ruku'u, a nan zai dinga, daga nan lokacin ya fara yunkurowa zai ɗago, zai fara cewa sami Allahu liman hamida. Abu Hurairah ya ce lokacin da annabi ya miƙe cak, ya tsaya cak a tsaye, ya ce sai ka ji ya ce rabbana wa lakal hamdu. Mun gane? To in kun lura a wannan ruwayar me yake nuna mana? Sami Allahu liman hamidahu tun daga lokacin da ka fara motsin dagowa daga ruku'u, a lokacin kake fara faɗarta. Mu kuma ba to da za ka samu limaman wani sai ya miƙe tsaye cak sai ce sami Allahu liman hamida. Kun ga duk wanda ya zo da gaggawa zai ji ya samu raka'ar alhalin bai samu ba. Meye matsalar? Liman ne ya ja masa, saboda limamin ya dago bai san limamin ya dago ba. Don haka wajibin mutane ne idan sun zo za su bi sallah su dinga nutsuwa, suna kallon liman. Lokacin da zan yi ruku'un nan, liman ya dago ko bai dago ba? To wannan matsalar kuma ta fi yawa ga waɗanda suke samun sallah a wajen masallaci ba a cikin masallaci ba. Wanda ke samu a wajen masallaci dama gini ya raba tsakaninsa da liman.
Kun ga idan limamin ku irin limamin da sai ya gama dagowa yake cewa sami Allahu liman hamidahu ne wanda bai waye ba, kun samu matsala. In ka zo fafat fafat kana ka samu sallah, baka samu ba. Amma idan kuma ya faɗi kabbara ɗaya fa, misali yana zuwa Allahu akbar, kabbara ɗaya ya faɗa, amma ya samu liman a cikin ruku'u. Mun gane? Kun ga kabbara dai ta farko ta shiga sallah farilla ne, kabbara ta biyu fa sunna ce. Malamai suka ce to wannan kabbarar tasa tun da ƙwaya ɗaya yayi ya tafi ruku'u, an ɗauko ta ta tsaya a matsayin tafarillar wacce ake buƙatar ya yi ta a tsaye ta harama. Ita kuma wannan ta tafiya ruku'u fa, dan bai yi ta ba ba matsala, shikenan sallarsa ta yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, wallahu a'lam.